Fa a garin Kano kuwa ana can ana tuhuman gwamnan jihar Kano da kashe naira biliyan 10 a kan furnitures a cikin wata 6 na 2024. Kai tsaye gwamnati suka fito suka kaita suka ce su fa ba haka suka kashe ba, sun kashe naira miliyan 596 a kan furnitures da kuma sauran abubuwa ne. To babbar tambaya a nan shine, ta yaya zargin ya samo asali? Ku biyo ni ku sha labari. Gidan jaridu yawa sun wallafa wannan labarin, amma ni dai na fara ganin shi ne a Sahara Reporters. A inda suka rawaito da cewa gwamnatin jihar Kano ta kashe naira biliyan 10.4 a kan furnitures da kuma fittings. Amma kuma a cikin budget din an ware wa ruwa naira biliyan 4.2. Sannan kuma suka ƙara tabbatar da cewa fa budget ne ya nuna haka kamar da gani kuma a cikin wata 6 na farko na 2024. Inda suka ƙara da cewa Rural and Community Development, wato raya birane, an ware masa naira miliyan 179, ilimin gaba da sakandare kana gani 323 million naira, hanyar harkar lafiya an hore mata 1.3 billion. Ra'ayi halin da gwamnatin Kano sun karanta sun ce fa naira miliyan 596 suka kashe a wajen furnitures da kuma sauran office din ministries da kuma department. To kuma dai nawa aka shirya, har yanzu damuwar mutanen Kano shine da su da suke office wanda furnitures din nasu ba karyewa ya ba, ba lalacewa ya ba, da kuma ɗaliban da suke zuwa makaranta simintin ƙasa ma ya ɓargaje, su suka buƙatar furnitures. Waɗannan fa duka makarantun a jihar Kano suke. Domin su ministries din so suwaye suna buƙatar furnitures din ne saboda luxury so suke su canja. Su kuma waɗannan ɗalibai a makaranta ba masu da shi. To ba abin tambaya a nan shi, shin wace shawara za ku ba gwamnatin jihar Kano akan wannan labarin, ko kuma me ra'ayinku dangane da wannan labarin? Ku haɗe mana a comment section. Allah samu dace.